Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a labaran NTA. Sunana Misbah Hassan, ga kuma labaran daki-daki. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewar za ta ɗauki nauyin dukkan buƙatun lafiya da na ilimi na tagwayen yaran da jikinsu yake a haɗe da aka yi nasarar raba su ta hanyar wani tsarin tiyata mai wahala a ƙasar Saudiya. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya sanar da hakan yayin da yake tarbar yaran da iyayensu a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Abdullahi Mustapha na da cikakken rahoto.
Waɗanda aka haifa shekaru 3 da suka gabata a Kano, Hassana da Husaina, sun haɗu ne a ƙirji, inda suke amfani da wasu muhimman sassa na jikinsu, ciki har da cibiya da wani ɓangare na laka da kuma jijiyoyi. Wani yanayi mai haɗari da ke buƙatar ƙwarewa da kuma taka tsantsan wajen rabawa. Sakamakon umarnin da Sarki Salman bin Abdulaziz Al Saud ya bayar, an ɗauki yaran zuwa Saudi Arabia a watan Oktoban shekara ta 2023. A can ɗin, wani rukunin ƙwararrun likitoci 38 ya gudanar da tiyatar a asibitin ƙwararru na yara na Sarki Abdullah da ke birnin Riyadh. Watanni 23 bayan tafiyarsu, Gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma shugaban ƙaramin ofishin jakadancin Saudi Arabia da ke Kano sun tarbi 'yan biyun da iyayensu yayin isowarsu Kano.
Muna amfani da wannan dama maimakon al'ummar jihar Kano mu gode wa shi mai martaba Sarki Salman bin Abdulaziz saboda wannan hoɓɓasa da ya yi na ɗaukar nauyin wannan aiki da aka yi musu.
A wani yanayi na farin ciki, iyayen sun bayyana godiya ga Sarki Salman da kuma gwamnatin jihar Kano wadda ta yi silar wannan aiki da ya ceto rayuwar 'ya'yansu. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa rashin tsarin haɗin gwiwa na bai ɗaya tsakanin gwamnati da masu bayar da tallafi na haifar da maimaita ayyuka. Ya bayyana hakan ne yayin rattaba hannu kan tsarin amincewa na tabbatar da adalci na haɗaka na jihar Kano da kuma tsarin ɗaukin gaggawa na ilimi. Abdullahi Mustapha, gare ka.
Wannan wani yunkuri ne na ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma ofishin ci gaban ƙasashe na Birtaniya, wanda ake kira da FCDO. Haɗakar ta samar da dama ga gwamnatin jihar Kano ta hanyar taimakon ofishin ci gaban ƙasashen wajen samar da ci gaba da bunƙasar tattalin arzikin jihar. Sakataren gwamnatin jihar Kano, Umar Faruk Ibrahim, wanda ya wakilci Gwamna Abba Kabir Yusuf, ya bayyana cewa wannan haɗin gwiwa zai magance matsalar da ake fuskanta sakamakon rashin daidaita ayyuka tsakanin gwamnati da ƙungiyoyi masu ba da tallafi. Wannan jadawali zai zamo jagora ta fuskar sauye-sauye da za su ƙarfafa kyakkyawan shugabanci da yanayi da ayyukan noma da kuma inganta tattalin arziki da zuba jari. Suna kuma fatan cewa wannan tsari zai taimaka wajen rage talauci ta hanyar gina ɗan adam, musamman inganta lafiya da ilimi da kuma walwala. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
A nan kuma, ƙungiyar Rotary ta District 9127 ta ba da kayan rubutu na musamman da akwatunan taimakon gaggawa ga ɗaliban makaranta masu buƙata ta musamman da ke Tudun Maliki a nan Kano. Wannan shiri na daga cikin ƙoƙarin ƙungiyar na inganta damar ilimi ga yara masu buƙata ta musamman. Murtala Abdullahi Hamza ya rawaito cewa ɗalibai 42 ne suka amfana da wannan tallafi.
Kyautar kayan rubutu na musamman da akwatin ba da agajin gaggawa ga ɗalibai da ke da buƙatu na musamman a makarantar masu buƙata ta musamman da ke Tudun Maliki wata gudunmuwar jin ƙai ce daga Rotary Club na Kano domin tallafawa marasa galihu a cikin al'umma, kamar yadda gwamnan Rotary Joy Okoro ta bayyana.
Mun zo nan makarantar bara, sai muka ga akwai gap, suna buƙatan kaman abubuwan koyarwa. Sai muka ɗauki adadin kuma muka samo kuɗi jari daga Rotary Foundation, sai muka yi. Mun yi phase 1, mun yi phase 2.
Shugaban makarantar, Malam Shehu Sale, ya nuna godiya ga Rotary Club bisa wannan tallafi, Tare da kira ga sauran mutane da ƙungiyoyi da su yi koyi da irin wannan kyakkyawar ɗabi'a.
Ya Rotary Club ɗin nan, ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alheri, saboda shi wannan slate and stylus ɗin yana da tsada, saboda haka yawanci duk 'ya'yan talakawa ne suke karatun nan, amma Rotary Club irin gudunmuwar da suka kawo wannan ba karama ba ce.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun ce wannan tallafi ya zo a lokacin da suka fi buƙatarsa, kuma zai taimaka matuƙa wajen rage musu ƙalubalen koyo.
Muna matuƙar godiya sosai sosai da samun wannan taimako na da Rotary suka yi na slate da stylus, domin sai da shi za mu iya rubutu da karatu.
Muna godiya ga wannan ƙungiya da ta zo ta bamu slate, saboda wasu ba sa iya siyan, har ga Allah, slate ɗin nan, saboda gaskiya dole sai da slate ɗin nan za a yi rubutu.
Ana sa ran kayan za su inganta nasarar karatun ɗaliban da kuma ƙwarewarsu gaba ɗaya a fannin ilimi. Murtala Abdullahi Hamza a labaran NTA.
A ƙoƙarin da ake na tabbatar da zaman lafiya a Kano, ƙungiyar bada agaji ta ActionAid Nigeria da haɗin gwiwar ƙungiyar tabbatar da zaman lafiya ta PAVF sun shirya taron tantance al'umma da masu ruwa da tsaki. Amina Mahe ta bayyana cewa an mayar da hankali ne kan ƙananan hukumomi guda shida da ke fama da matsalolin rashin tsaro da sauran matsalolin rayuwa.
Shirin ya mayar da hankali ne kan ƙananun hukumomi guda shida: Tudun Wada, Bebeji, Nasarawa, Gwale, Gwarzo da Bichi. Bayan gudanar da bincike mai zurfi, Action Aid tare da Peace and Violence Free Initiative (PAVF) sun gano cewa waɗannan yankuna na daga cikin wuraren da ke fuskantar matsalolin tsaro, rashin ayyukan yi da rikice-rikicen matasa. Don magance waɗannan matsaloli, shugabannin unguwanni, wakilan matasa, malaman addini da masu tasiri a al'umma sun taru don tattauna dabarun samar da zaman lafiya.
Saboda bukatan wani community ba shine bukatan ɗayan community ɗin ba, shi yasa muka taru yau don mu tattauna da su.
Shirin ya haɗa da hukumomin tsaro, ciki har da 'yan sanda, ƙungiyoyin sa kai, rundunar Hisba, domin tantance rawar da suke taka wajen kare al'umma da tabbatar da tsaro da kiyaye zaman lafiya.
Kwamishinonin 'yan sanda su yi fa aikin tsaro kafaɗa da kafaɗa da al'umma baki ɗaya. So in kuka lura, in muka duba yanayin irin aikin tsaron da ake a Kano, za mu ga cewa ana aiki ne a kan tsari na community policing. Shi community policing shine 'yan sanda suna aiki da sauran al'umma baki ɗaya.
Haka kuma shirin ya ba da muhimmanci da shigar da kowa cikin tsarin yanke shawara, inda aka baiwa mata da matasa damar ba da shawarwarin da za su taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya, tare da tabbatar da cewa babu wanda aka bari a baya.
Sai muka yi da mu ma hukuma ce, sai muka fitar a cikinmu akwai 'yan sanda, akwai vigilante, akwai waye. Mu mata mun kai mu 400 wallahi.
Dai har tsarin ya tafi a haka, za a zo a zauna da mutane, a zauna da mu, a ji ra'ayinmu, a amsa abin da muke magana a kai, za a samu nasara a ciki.
Yayin da kalubalen tsaron da zamantakewa ke karuwa, masu ruwa da tsaki sun yi imani cewa samun mafita na da alaka da haɗin kai daga cikin al'ummomin da kansu. Amina Mahe, labaran NTA.
Hukumar shige da fice ta Najeriya ta sake jaddada aniyarta na tabbatar da tsaron ƙasa da ingancin aiki ta hanyar shirye-shiryen horo masu ƙarfi. An bayyana hakan ne yayin bikin kammala horo na karo 26 na matakin sufeta da aka gudanar a makarantar horar da ma'aikatan shige da fice da ke Kano. Bikin ya nuna nasarar kammala horo na jami'ai 760. Ga cikakken rahoton. Farin ciki da alfahari ya mamaye wajen taron yayin da manyan baƙi, iyalai da wakilan hukumomin tsaro suka hallara don shaida wannan muhimmiyar nasara a rayuwar sabbin jami'ai 760 da aka horar, da suka hada da sufeta da mataimakansu na hukumar shige da fice ta Najeriya.
Muna masu farin ciki ganin wannan rana da muka zama passing out. Muna fata Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin wannan rayuwa tamu da kuma tabbatar da alkhairi, kuma ya sada mu da wasu alkhairan nasa.
Insha Allah za mu yi amfani da wannan dama mu taimaka mu al'umma baki ɗaya ta ƙasar Najeriya.
Mai wakiltar Comptroller Janar ta hukumar shige da fice, Kemi Nandap, tare da kwamanda na makarantar horar da jami'an shige da fice sun jagoranci wannan gagarumin taro. A wannan rana, sabbin ma'aikatan sun sauya daga matakin horo Zuwa cikakkun jami'ai da aka ɗora wa nauyin kare iyakokin ƙasa. Shugabannin sun umarci sabbin jami'an da su yi riko da nagartattun halaye tare da bin ƙa'idoji a cikin aikinsu domin cimma kyakkyawan sakamako a matsayin jakadun Hukumar Shige da Fice ta Najeriya. Kowace gaisuwa ta girmamawa da fareti daga sabbin jami'an ba kawai suna nuna ƙarshen horo ba ne, sai dai alamu ne na fara wata doguwar tafiya mai girma domin amsa kira zuwa hidimar ƙasa. Misbah Hassan, labaran NTA. An bayyana bin koyarwar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallama sau da ƙafa a matsayin mafita wajen shawo kan ƙalubalen rayuwa na zamani. Babban limamin masallacin Juma'a na Bompai, Malam Yusha'u Abubakar ne ya bayar da wannan shawarwarin a cikin huɗubarsa ta Juma'a. Hussaini Shehu Hussaini na da cikakken rahoto.
Allah Madaukakin Sarki ya aiko Manzon Allah sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin duniya tana cikin duhu, wadda daga baya ta samu shari'a a sakamakon zuwan Alkur'ani mai girma. Wannan shari'a ita ce sahabbai da waɗanda suka biyo bayansu suka riƙa, ta yadda suka zamo abin koyi har zuwa ranar ƙarshe.
Wannan al'umma ba za ta gyaru ba sai abin da ya gyara al'ummar farko. Al'ummar farko, abin da ya gyara su shine Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya zo ya samu wannan al'umma cikin duhu, sai ya zo da Ƙur'ani.
Malam Shehu Abubakar ya bayyana kishin ƙasa a matsayin sunnar Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wanda a Najeriyance zai iya bayyanuwa ta hanyar mallakar katin zaɓe.
Ƙuri'a akan katin ɗan ƙasa, don Allah mu fita mu je mu yi kati, mu yi zaɓe. Wani zai ce da kai to yanzu wani zai ɗauka duk wannan huɗubar da aka yi da wannan tarihin, ba zai ɗauka ba, kawai zai ce malam ya yi bayani akan katin ɗan ƙasa.
Malamin ya nusar da iyaye da ɗaukar tarbiyyar 'ya'ya a matsayin amana wadda za a tambaye su gobe kiyama. Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
To madalla, yanzu kuma lokaci da za mu leƙa duniyar wasanni.
Ben Slater ya zura ƙwallo 36 yayin da Nottinghamshire ta yi nasara a kan Worcestershire a gasar County Championship. Manchester United ta sha kaye a wasan zakarun mata a Turai a zagaye na uku daga ƙungiyar Brann. Kyaftin ɗin ƙungiyar Amurka Keegan Bradley ya bayyana abokan hamayyarsa na Ryder Cup a matsayin mafi kyawun ƙungiyar Turai da aka taɓa gani.
To duka-duka iyakacin labaran da za mu sami damar kawo muku kenan. Allah tashe mu lafiya.
Good evening and welcome to the news at 7. I am Muhammad Ibrahim Salihu. Kano State government will take full responsibility for medical and educational needs of conjoined twins recently separated through a complex surgical procedure in the Kingdom of Saudi Arabia. Governor Abba Kabir Yusuf made the announcement while receiving the twins and their parents at the Malam Aminu Kano International Airport. Abdullahi Mustafa has the details.
Born 3 years ago in Kano, Hassana and Hussaina were conjoined at the chest, sharing vital organs in the lower abdomen, pelvis, lower spine, and spinal nerves, a rare and complex condition requiring a highly delicate surgical procedure. Following the directive of King Salman bin Abdulaziz, the twins were flown to Saudi Arabia in October 2023. There, a team of 38 medical specialists successfully carried out the separation surgery at the King Abdullah Specialist Children's Hospital in Riyadh. Nearly 23 months after their departure, Governor Abba Kabir Yusuf and the Consul General of the Kingdom of Saudi Arabia in Kano welcomed the now separated twins And their parents back home.
On behalf of the good people of Kano State, I seize this opportunity to most humbly thank His Majesty, the King of Saudi Arabia, as well as the Consul General.
In an emotion-laden moment, the parents expressed gratitude to the Saudi monarch and the Kano State government for making the life-saving surgery possible. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
Lack of a unified coordination framework for donor activities continue to cause duplication of effort between government and development partners. Governor Abba Kabir Yusuf made this known in a message delivered at the signing of Kano State Mutual Accountability Framework and the Education Emergency Response Plan. Abdullahi Mustafa once again reports.
This is a reaffirmation of the joint commitment and continued cooperation between the government of Kano State and the United Kingdom's Foreign Commonwealth and Development Office, FCDO. The Mutual Accountability Framework sets out the reform initiatives Kano State government seeks to introduce and the support FCDO will provide to drive overall growth and development of the state. Secretary to the state government, Umar Farouk Ibrahim, who represented Governor Abba Kabir Yusuf, noted that this will address the gaps in service delivery occasioned by the absence of unified mechanism for donor coordination.
This mutual accountability framework seeks to address these challenges by providing a clear, well-structured platform for collaboration.
Today is also about reflecting progress, the current realities, and also to agree the projects and the way forward.
They also hope that the Mutual Accountability Framework will help in reducing poverty through human capital development, particularly health, education, and social protection. In Kano, Abdullahi Mustafa, NTA News.
Rotary Club District 9127 has donated specialized writing materials and first aid kits to students of Tudun Maliki Special School, Kano. The initiative is part of the club's commitment to enhancing educational opportunity for children with special needs. Murtala Abdullahi Hamza reports.
The donation of special writing materials and first aid box to students with special needs at Tudun Maliki Special School is a humanitarian gesture by the Rotary Club of Kano, aimed at supporting the less privileged in society, as highlighted by the Rotary Governor Joy Okoro.
A clarion call for the citizens of Nigeria. Every Nigerian should be involved. Government cannot do it alone. It's through our contributions we can help the government. Rotarians are into humanitarian service. Most
The principal of the school, Shehu Saleh, expressed appreciation to the Rotary Club for the support and called on other individuals and organizations to emulate the kind gesture.
What Rotary has done to us today is very amazing. Thank you very much, Rotary. They are contributing immensely toward the academic performance of these special needs children, more especially blind.
Some of the beneficiaries said the support, which came at a time when it is most needed, and will go a long way in easing their learning challenges.
We thank the Rotary Club because we gave us slate and stylus.
I am very happy to get this slate and your stylus.
The materials are expected to enhance the student academic performance and overall learning experience. In Kano, Murtala Abdullahi Hamza, NTA News.
In a renewed effort to address insecurity and foster peaceful coexistence in Kano State, Action Aid Nigeria is in collaboration with the Partnership Against Violent Extremism Network has organized a community mapping and stakeholders validation meeting. Amina Mahi reports that the initiative targets six selected local government areas where security and livelihood challenges are most common in the state.
The intervention targets Tudun Wada, Bebeji, Nasarawa, Gwale, Gwarzo and Bichi local government areas.
Along with two communities in each locations. Following extensive research, Action Aid and the Peace and Violence Free Initiative (PAVF) identified these areas as critical hotspots in need of urgent solutions to issues such as insecurity, unemployment, youth unrest, and communal conflict. To tackle these challenges, community leaders, youth representatives, religious leaders, and community influencers convened for a strategic session which focused on peace building.
And also how to sustain the projects. So we're here to validate the findings. That's why we come, we bring all the communities here in the same place to validate the findings.
The project also engaged security stakeholders, including the police vigilante groups, Hisbah Corps, and the traditional rulers, to assess their roles in protecting communities and promoting accountability and maintaining peace.
Security issue is a collective responsibility.
The initiative also emphasized on promoting inclusion, as women and youth were given the platform to contribute meaningful ideas, ensuring no one is left out in promoting peace.
In our community, we women act as first responders, serving as police or vigilantes whenever issues arise.
If these ideas are implemented, we will not have problems in our community.
With the current socio-economic challenges, stakeholders believe lasting solutions must be homegrown. Amina Mahi, NTA News.
Nigeria Immigration Service has reaffirmed its commitment to national security and professional excellence through rigorous training programs. This came to the fore during the 26th Inspectorate Basic Course Passing Out Parade held at the Immigration Training School in Kano. Misbah Hassan reports.
The atmosphere is filled with pride as dignitaries, families, and representatives of various paramilitary and security agencies gathered to witness a significant milestone in the lives of 760 newly trained inspectors and assistant inspectors of the Nigeria Immigration Service.
I'm so grateful to be as an officer to Nigeria Immigration Service, and to be in Nigeria Immigration Service is one of my honor, sir.
They really did a lot on us for the future purposes.
I'm feeling great. I'm feeling excited because I am happy. Out of 1,000 I was choosing. It's not easy to be in Nigerian Immigration Service. I'm really happy.
Comptroller General of the Nigeria Immigration Service, Kemi Nandap, represented, and the Commandant of the Nigeria Immigration Training School presided over the momentous occasion, a day where recruits officially transitioned into officers entrusted with the responsibility of securing the nation's borders.
We have seen a very befitting parade, and they have showcased what they have been trained for. And parade and every other aspect of uniform organization, parade signifies a very symbolic aspect.
They should uphold all that we are taught in this school. They should put it to practice. If they put it to practice, the nation will be proud of them.
Each salute and coordinated step by the new officers symbolize not just the end of training, but the beginning of a noble journey and a call to national service. Misbah Hassan, NTA News.
Strict adherence to teachings of Holy Prophet has been identified as divine guidance for overcoming contemporary life challenges. Chief Imam of Bompai Jumat Mosque, Malam Yushau Abubakar, gave the recommendation in his Friday sermon. Hussein Shehu Hussein reports.
According to Islamic history, the Holy Prophet was sent at a time when the world was in total darkness and barbarism. Through the divine guidance contained in the Holy Quran, the Holy Prophet reformed the society, and his guidance were upheld by the companions and their successors, makes them worthy of emulation.
Nothing will overcome the contemporary life challenges unless the teachings of the Holy Prophet.
Malam Shehu Abubakar added that patriotism is one of the prophetic traditions which today can be expressed Through the possession of voters card.
Possession of voters card is a civic responsibility that helps at electing rightful leaders.
He therefore called on parents to always consider the moral upbringing of their children as a trust for which they will be accountable in the hereafter. Hussein Shehu Hussein, NTA News.
And now to sports, where we join our sport correspondent with happenings in the world of sport.
Ben Slater top scored with 36 as Nottinghamshire battled their way to victory over Worcestershire in the county championship. Manchester United lose Women's Champions League third round qualifier at Brann.
This concludes our today's bulletin. Thanks for staying with us.